Malam Nuhu Ribadu, wato ita wannan kotun dama daga ita kuma za a tafi kotun koli. Nan take daga zarar kammala wannan shari'a, ɗaya daga cikin manyan lauyoyin PDP, Mike Ozekhome, ya ce ba makawa za su ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli. Me za ku ce kan wannan?
A to, wannan hakkinsu ne, suna da dama su je. Amma idan ka ga wannan shari'ar da aka yi yau, hukuncin da aka yi yau ɗin nan, ba abin da ba a taɓa ba. Alƙalan nan sun yi aiki tsakani da Allah, kuma ba ɗaya ba wani ɗaya a cikinsu guda biyar duka wanda ya fita ya ce yana da wani ra'ayi daban wanda abin da suka tsaya. Ban yi tsammani a yadda wannan muka ji wannan, duk wanda yake bin harkar shari'a a Najeriya da ya ji wannan hukunci ya san akan cewa an yi aiki ƙwarai tsakani da Allah. Suna da hakki, suna da dama su je Supreme Court. Dama abin da ake yi kenan. Yawanci idan an je kotu ana ba mutum dama a sake dubawa kuma. To, kamar da yadda suka fara zuwa tribunal ɗin, mun je mun ansa, muna tsaye kuma a shirye idan an ce za a je appeal a Supreme Court, da yardan Allah za mu je. Mun san kuma da yardan Ubangiji da taimakon Ubangiji, abin da mutane suke so shine abin da zai tabbata da yardan Allah. Mutane sun zaɓi President Muhammadu Buhari. Zaɓaɓɓen mutane ne. Ba wani abu, ba wani maguɗi, ba wani rikici. Gaskiya ne aka yi. To idan kuma haka ne, Allah na gani, Allah zai tabbata an yi gaskiya. Abin da mutane suke so shine zai tabbata.
Malam Ribadu, banda haka kai lauya ne. A matsayinka na wato wanda ya karanta wannan ɓangaren, lokacin da kake zaune a kotun nan kana sauraron yadda ake gabatar da wannan hukuncin, menene ya faɗo ma rai cewa Najeriya tana da alƙalai masu gaskiya ko kuma akwai buƙatar wani gyara a
Wallahi gaskiya zaka kamar yadda ka faɗa, na zama kamar da za a ce proud. Na ji daɗi musamman da shi alƙali na gaban ɗin wanda yake shine chairman na tribunal ɗin, na panel ɗin, Justice Garba, yadda ya feɗe ya bi ɗaya da ɗaya, ba abu ɗaya wanda ya bari. Ya ba da hujjoji, ya jima ko wanda kowaye abin da ya yi magana a wannan kotu ko abin da wani wanda ya zo ya ba da shaida, ba wani wanda bai sake dubawa ba a wannan hukuncin da ya yi ɗin nan, ɗaya da ɗaya bayan ɗaya. Da ka ji ka san akan cewa mutane masu hikima ne, mutane masu gaskiya ne, mutane wanda suka ɗauki aikinsu da gaskiya da kuma very serious, suka zo suka fitar da wannan hukuncin da suka yi yau ɗin nan. Irin waɗannan da ƙyar ake samu kamar wannan. Idan dai kai ɗan Najeriya ne da ka ji gaskiya tsakani da Allah, ko ma wanda yau ɗin nan su ne suka faɗi a wannan hukuncin da aka yi, su ne ba su samu nasara ba, su ma da kansu sun sani akan cewa an yi hukunci mai akan hanya, akan ƙa'ida, da gaskiya a yau ɗin nan. Abu ne wanda za mu ce samun ci gaba ne a Najeriya ne. Ana zuwa dai da kaɗan da kaɗan dai muna tafiya, muna zuwa, abubuwa na canjawa. Da kamar tribunal ɗin nan sai yayi shekara 2, wani lokaci har ya fi haka ma. Amma yaushe yanzu muka yi duka ƙaran da aka shigar wajen, ina tsammani wajen June ne ko aka shigar da wannan ƙara, May, June. July aka fara hearing, har August aka yanzu shigan September gashi an ba da hukunci. Wannan abun ba mu taɓa samu kamar haka ba. Alhamdulillah, abubuwa na canjawa. Ko idan ma yanzu za a ce za a je Supreme Court ɗin, da ƙyar zai iya wuce ko kamar wata 2 kafin dai ƙarshe wannan shekara da alama za a iya kammala komai. An samu changes, an samu alƙalan kuma gaskiya, sai mu ce dai kawai alhamdulillah ana samun ci gaba, ana samun improvement, ana samun yawanci abubuwan da ake yanzu ma an fi yarda da shi. Idan an yi hukunci za ka ji kaɗan ne wanda za su fita suna ko su ce ba su yarda ba ko ƙalubalancan abin da aka bayar. Akwai samun ci gaba a harkan, musamman ta wajen shari'a na wajen harkan zaɓe a Najeriya sosai.
To, Malam Nuhu Ribadu, daga wannan yanke hukuncin me za a yi sa ran zai Fito daga wajen shugaba Muhammadu Buhari.
To, alhamdulillah, an yi zaɓe, mutane sun ba shi mandate, sun yarda, sun ce kai ne muka zaɓa. An je kotu, kotu ya ce lallai an zaɓe shi akan ƙa'ida, akan ya kuma yanzu ya kusan ya gama kafa gwamnatinsa, ana cikin aiki ne. Ya kawo canji, yau canje-canje da yawa a Najeriya. Muna ba roƙon Allah ya ƙara ba shi lafiya, ya ba shi iyawa, ya ba shi mutane na ƙwarai wanda za a dinga tafiya tare don kawo wa al'umman Najeriya sauƙi a rayuwa da canje-canjen da yake yi. Abubuwa na tafiya daidai da yardan Allah. Nan da shekara 3 zuwa 4 da yake da shi a shugaban Najeriya, muna da kyakkyawan fahimta akan cewa abubuwa za su canja fiye da ma yadda ake da shi a yanzu. President Muhammadu Buhari yana da mandate yau. An yarda da shi, an ba shi. Ya yi kuma wannan idan sun je Supreme Court ɗin, ban yi tsammani abun zai canja ba. Duk wanda ya ji wannan shari'a na yau ɗin nan, hukunci nan, ya sa akan cewa kusan wannan abun ya ƙare. To ya ba abin da ya rage a gaba sai dai ayyukan da ya sa a gaba wanda kuma ya riga ya fara. Muna masa fatan alheri, muna masa Allah ya ƙara ba shi lafiya, Allah ya ba shi nasara, Allah ya ci gaba da karɓan addu'o'insa da kuma addu'o'in da mutane suke masa. Allah ya kawo mana sauƙi a Najeriya, ya ƙara kawo mana canje-canjen da zai bunƙasa rayuwarmu dukanmu a ƙasar nan.
Masha Allah, zantawa kenan ta musamman da Malam Nuhu Ribadu bayan sanar da ko kuma in ce yanke hukunci a kotun ƙarar zaɓe wanda alƙalan suka ce lallai shugaba Muhammadu Buhari ne aka zaɓa a zaɓen nan na 2019. Malam Nuhu Ribadu, mun gode ƙwarai.
Masha Allah, na gode ƙwarai. Allah ya saka muku kuma Allah ya taimake mu. Allah ya ba mu damuna mai albarka kamar abin da muke ciki a.